Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin rahotannin labaran da muke ci gaba da kawo muku a yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Inda a yanzu za ku ji wasu manyan nasarori da ƙasar nan ta Iran ta samu a ci gaba da harba rokoki masu linzami da take yi a kan Isra'ila, inda a yanzu ƙasar nan ta Iran ta yi wa Isra'ila babbar ɓarna. Kusan a yanzu idan ma aka tsaida yaƙin nan, wato Amurka da wato Isra'ila an riga an gama ruguza su, domin kuwa kamar yadda muka sani, idan aka taɓa Isra'ila kamar an taɓa Amurka ne. To a yanzu Isra'ila Iran ta gama rugurguza ta, wanda a yanzu za ku ji daga bakin Ali Suwaga yadda al'amuran suke wakana. Kuma wasu manya daga cikin wato ƙasar ta Isra'ila sun baƙunci lahira, kamar irin su Ben Gvir da dai sauran waɗanda wato a yanzu aka bayyana mutuwar tasu, inda ma a yanzu batutuwa ke nuna cewa shi kansa Netanyahu ana nan zuwa kansa, wanda wasu ke cewa ma wato dai Netanyahu ya jira, inda babu shakka dai ga Ali Suwaga ku ji.
Wato abin da yake tsoratar da makiyan Iran, musamman ƙasar Amerika da ƙasar mamaya da kuma ƙasashen Europe wanda har yanzu suke shakkan fitowa gadan-gadan da ƙarfinsu, shine musamman irin ikirarin da Jamhuriyar Musulunci ta yi a ɗazun nan, wanda ta ce har yanzu fa faɗan da take yi har yanzu tana faɗa ne daidai da irin mutanen da ake turo mata, wanda ta ce daga zaran an canja wani to kuma tana da damar da za ta canja. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan duniya ce za ta tara mata a wannan kadamin da ake ciki, to tana albishir da cewa fa tana da makaman da za ta kare kanta kuma ta tura shi inda take so ta tura, kuma gidan da take so ta tura, kuma a lokacin da take so. Ta ce kar a ga tana amfani da wannan missile ɗin da wannan drone ɗin a yi tunanin cewa wai ƙarfinta ne ga baki ɗaya. A'a, tana yi ne daidai da ƙasashen da suke yakarta. Ma'ana ta daidai da ƙasashen, idan nace daidai da ƙasashen, ma'ana ta bata fito da ƙarfinta ga baki ɗaya ba, tana kallon ku ne kuma tana tura muku daidai waɗanda za ku iya ja su ja, ja su ja, ja su ja har ƙarfin ku ya ƙare kuma ta ci nasara a kanku. Ta ce idan Europe za ta taso ga baki ɗaya ko kuma sauran ƙasashe su haɗu su taru a kanta ga baki ɗaya, to tana da makamin da za ta kare kanta kuma ta kai wa annan ƙasashen hari, kuma bi izinin ba za su samu nasara a kanta ba. Wanda suka fito suka ƙara da cewa suna kuma jaddada cewa fa duk lokacin da aka matsa su ma za su matsa ne, duk lokacin da aka matsa su ma za su matsa ne. A daidai lokacin da a ƙasar America take barazanar cewa za ta fito da ƙarfinta, sauran ƙasashen Europe suke cewa za su fito da ƙarfinsu wajen idan Jamhuriyar Musulunci Iran bata tsaya an yi sulhu ba, saboda yanzu neman sulhu suke yi, su je su ƙara shiri kuma su ƙara karantar ta. Kun san suka haka suka yi a wancan yaƙin. Wato abin da yake tsoratar da makiyan Iran, kafafen yada labarai na ƙasar mamaya sun fito sun tabbatar da mutuwar wa'annan, musamman ma a ciki ba wanda ya fi burge ni kamar irin Ben Gvir, saboda mutane da sun san illar Ben Gvir kuma sun san matsalarsa, wallahi da azun kowa iya haka muka tsaya da aka tsaya da wannan yaƙin, ba fata muke a tsaya ba sai an shafe ƙasar mamaya, to wallahi mun ci yaki. Saboda wannan yafi Netanyahu ta'addanci, ya fi yawan galan ta'addanci, ya fi duk wani bahatsabibin bai hude ta'addanci. Wato mutum ne bai da tausayi. A shekaran jiya na yi bidiyo a kansa yadda yake kiran cewa ga ƙasashen duniya zo su taimaka musu su durkusar da ƙasar a Jamhuriyar Musulunci saboda azzalumar ƙasa ce. Sai gashi yanzu ina ganin da a shekaran jiya kuma aka samu nasarar kifar da shi, amma kuma sai yau gwamnatin kafafen yada labarai suka fito suka tabbatar da mutuwansu. Ina ganin yanzu wajen su uku, wajen su huɗu, kuma manya-manya ne daga cikin ƙasar mamaya. To duk da Netanyahu dai har yanzu ana nan ana ta cece ku ce akai, wasu kafafen yada labarai suna tabbatar da cewa ya mutu, wanda su ba su fito sun tabbatar ba. Duk da dai mun san da cewa ko da sun samu nasarar kashe shin Jamhuriyar Musulunci, ba lalle ne ita ƙasar mamayar ta fito tabbatar ba, saboda ba yanzu ne suka shirya masa mutuwa ba. Sai dai mun tabbatar da cewa za a canja Netanyahu ɗin, wanda already shi kanshi Netanyahu muna zargin cewa ba asalin Netanyahu ba ne, babban Netanyahu tun lokacin da aka yi gwabza da tun lokacin da Hezbollah take tsananta hari kusan shekara 1 da wani abu muke tunanin an kashe shi. Amma dai su da kansu sun fito sun tabbatar da cewa asalin wa'annan, wato wayanda suka sa a ƙasar nan, wato su Ben Gvir da shugaban sojoji na sama wannan da na ruwan nan da kuma ministan tsaron su, a ministan kuɗin su, an riga an gama da su. Amma a yanzu haka da safa da asuban nan akwai kafafen yada labarai da suka fito suka tabbatar da cewa Netanyahu ma babu shi.
Sannan kuma yana gab ma daidai tsaye da yaƙin nan kawai.
Ya ce sun ragargaza komai, wanda duniya gaba ɗaya ta san ƙarya ne, kuma shi ma ya san ƙarya ne. Kawai abin da ni dai na fahimta na lura shine shugaba Trump na Amurka ya gaji da wannan yaƙin, kuma faɗuwa mu Amurka ga Isra'ila ya tabbata a wannan yaƙin. Kuma muddin aka dakatar da wannan yaƙin, babu yadda za a Amurka ta ƙara kai ma Iran hari. Kuma ido na ƙasashen duniya akan yaƙi ya buɗe. Amurka ta daina ma ƙasashe barazana da yawa na duniya. Ni dai abin da na fahimta kenan, saboda yanzu nake kallon ministan harkokin tsaro na Isra'ila da ake ce ma Israel Katz, yana cewa wai su har yanzu suna da wuraren da za su kai hari, waye waye waye, mutuwa ya tashi. Bayan birnin Tel Aviv yanzu da birnin Gaza babu bambanci. Ruguza birnin Tel Aviv ake yi ko da yaushe, kowane minti, kuma kowane lokaci Iran ragargazan birnin take yi. Haka Isra'ilan da Amurkan suna kai ma Tehran hari. To amma wani abu da nake so mutane su gane shine gaba ɗaya girman Isra'ila kamar girman babban birnin Iran ne Tehran. Mutanen da ke birnin Tehran miliyan 19, mutanen da ke Isra'ila gaba ɗaya miliyan 8. To abin da za a kai hari a Isra'ila zai fitowa fili sama da abin da za a kai hari a Iran.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, Ali Suwaga kenan cikin rahotannin labaran da ya kawo kan wannan al'amari da yake wakana a Gabas ta Tsakiyan, wanda babu shakka dai al'amuran da suke faruwa ababen duba ne. Ƙasar nan ta Iran su ne suke neman ta da yaƙi, ba ita ta neme su ba. To a yanzu dai ƙasar Iran so ake ta dakata, amma kuma ta ce san ba zai yiwu ba. Kuma dama haka ya kamata Iran ɗin ta yi, tunda suke neman ta da yaƙi, su suka neme ta ana cikin tattaunawa. To don haka ta ƙaddamar masu har sai sun ji cewar me ma yasa ya suka taro wannan yaƙi. Kuma a yanzu ma sun fara shiga ƙadamin. A kullum a yanzu Amerika tana asarar biliyoyin kuɗaɗe a kan wannan yaƙi, yayin da ƙasar Iran ke ci gaba da fito da gaggagaggan makaman da ta tanada, wanda Isra'ila da Amurka ba su san yawansu ba. Kuma abin da ke ƙara tsorata su, Iran idan ta fito da makami, to na gaba wanda za ta fito da shi sai ka gama ya fi wanda aka yi amfani da shi barna. Babban dai makamin da a yanzu yake ci gaba da ɗaukar hankali shine makamin nan da idan suka sake shi, wato guda ɗaya ne, amma bama-baman da suke cikinsa wato suna da yawa, wanda idan aka tarwatsa shi sai ya fitar da bama-baman da suke cikinsa wato masu tarin yawa. Wannan salo ne na yaƙi da ƙasar nan ta Iran ta fito da shi. A yanzu yaƙi na ci gaba da wakana, wanda babu shakka tabbatuwar yadda ƙasar Iran ke da ƙarfi babu wanda ya sani, sai a yanzu ake ganin irin yadda take da ƙarfi. Kuma a yanzu ƙasashe biyu manya da suke yaƙi da ita idan suka janye, Amerikan da Isra'ilan idan suka janye, su suka ji kunya. Idan suka ci gaba kuwa, su ne dai a cikin kunya. A yanzu ƙasar Iran sai a ci gaba da taya ta da addu'a da yardar Ubangiji, yanda Amurkan nan da Isra'ila ke jin sun kai ƙarfin da ba za a iya dankwara su ba, to Allah Ubangiji ya ba Iran nasara a kansu. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyar rahotannin labaranmu domin samun abubuwan da ke faruwa.